Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
To jama'a, mutanen suke fama da ƙarancin ni'ima ga jikinsu, to su ma dai yau dai ta zo kusa, su taso kusa sabida su tasirantu akan problem irin wannan. Ta ɗan fara yawantuwa, to ita ma dai za mu faɗe ta kan tambaya da rigakafi sabida ƙarancin ruwan sperm a jikin ɗa namiji ko ‘ya mace yakan iya tasirantuwa akan ɗaukewar sha'awa ga cikin ko kuma rashin gamsar da yawan sha'awar mace ma baki ɗaya. To shi ma ɗan yawaituwa a cikin mu'amala ta zamantakewar mutane. Mutane suna tambaya akan abubuwan da suka yi tasirantuwa a kansu. To insha Allahu akan rashin ni'ima ga ɗa namiji, to ga hanyoyin da ake bi domin a kiyaye su. Wasu sukan iya cewa basir ne, wasu sukan iya cewa sanyi ne. Eh, akwai abubuwan da suke tabbas da yiwuwar alaƙar hakan ta haifar da shi. Amma mafi rinjaye akwai ka yawaita amfani da mu'amala da fruit da sauransu, sukan iya ƙara maka ni'ima da sauransu da kuma cin abin da ka san yana da alaƙa da ƙara lafiya ga ɗan adam, yakan iya wadatar da su. Amma mafi rinjaye shi mu'amala da fruit da sauran ‘ya'yansu suna iya ba da mutum wannan abubuwan. To ga hanyar za a bi mai sauƙi ce kuma mai daɗi kuma za a ci. Sabida in ka san dai rashin ni'ima tana damunka, ƙarancin ruwan sperm, to in Allah ya yarda ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan sirri namu, to za ka yi godiya ga Allah kuma ka ji daɗinsa. Sabida shi wannan hakan yana da matuƙar ba da matsala shi ma fiye da inda mutane suke hangowa ko suke tunani. Tasirantuwa da jin yawan matsala ta mutane, to yau mun ɗan karkata a kansa. To Allah dai shi ne masani kuma ya ba mu lafiya, kuma Allah ya ƙara ba mu sanar da mu abubuwan da mu ci gaba da ba da taimakon al'umma baki ɗaya akan wannan matsala tamu ko kuma matsala tamu baki ɗaya. To duk mutumin da ya san yana fama da wannan matsala da ta ɗaukewar sha'awa, ai ƙarancin ruwan maniyyi a jikinta ko sperm a turanci, to ga abubuwan da zai nema abu biyu ne zuwa uku. Zai samu man zaitun na farko, sai ya samu albasa ja na biyu, sai ya samu ƙwan kaza ta gida ba a agric ba, sai ya same ta ko kuma ya samu na zabuwa, duk wanda zai iya yi maka. Amma ka tabbatar ba gis na wannan veterinary ba, asalin kiwon gida ta gargajiya, kuma ba cockroach ba na ƙwai ba, kaga duk wannan dai su ma kaji ne amma kuma ba su ake buƙata ba, asalin kajin gida. Sai ka fasa ƙwan nan guda biyu, sai ka samu man zaitun nan, sai ka samu albasa guda ɗaya, sai ka yayyanka cikin ƙwai guda biyun nan, sai ka samu abin soya ƙwai. In ka zuba shi, ka zuba man zaitun shi na maimakon man gyaɗan naka, sai ka soya wannan ƙwai ɗin, ka sa gishiri kaɗan, ka tabbatar ya soyu, sai ka ci guda biyu da safiya ko kuma da rana. Kar ka mai da shi to ka ci shi yana kullum ka ci hakan nan tsawon lokaci. Haka in dai ka san albasa tana iya ɓata ma ciki ko ta kumbura ma ciki, to sai ka tabbatar ka bari ya soyu sosai, sai ka ɗauka ka ci. Bayan ka ci hakan, sai ka bari da maraice hakan nan, sai ka samu kunun alkama, sai ka sha, sai ka samu tsawon sati 2 ko 3 kana haka. To in dai akan wani matsala ne, in Allah ya so za ka rabu da ita. Za ka samu lafiyar da baka taɓa tunanin za ka same ta ba akan wannan matsala ɗin ta rashin ruwan ni'ima. Sai dai Hajiya ta ce, to ina ka samu magani? To Allah ne ya baka shi a cikin sauƙi, kuma Allah ya sa muka sanar da ku. Sannan mu abin da muke da buri a rayuwarmu, in dai ba mu yi ƙyashin sanar da mutane ba, to kar ka yi ƙyashin ka tura shi ga 'yan uwa su ma su amfana, ko ka sanar da wani ɗan uwa da zarar ka jarraba ka ji daɗinsa. Sannan kar a manta da yin subscribing da yin like da share ga sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan uwa uba kar a manta da yi Annabi rahama salati, shi muke buƙata, shi ne abin sadakar mu ga wajenka. Masu tambaya su yi ta dan comment section. Ga masu son kawo mu za su iya lambar mu. Ga masu son shiga group, ga link ɗin na group ɗin Telegram. Da muna da zarar ka tambaya za mu baka ita cikin sauƙi.
Ina ganin mu dakata sai bikar mu ja lokaci ya yawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.